Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah. Ya mai so don Allah shi ke jin daɗi, wanda baya so don Allah shi ke yin kauri. Biyayyar mijinki kin riƙe a yau kin hausaiti. Gani ga wani ya ishi wani shi ne zance na.
Baby. Baby. Kin banni can a ɗakina ina ta jiran ki. Ke kuma kin zo nan kin kwanta kina ta bacci, me yake faruwa ne?
Haba, haba don Allah don Annabi. Ka san ba na son ina bacci ana tashi na. Duk abin da kake so mu tattauna ka bari gobe mana.
Haba Hajara. Amma ki tun da ke ga na biyo ki ɗakin ki, ai kin san kenan ina buƙatar ki a kusa da ni ko?
Ha. Sanin kanka ne idan ina bacci aka tashe ni kaina ciwo yake ba. Dan Allah ka bar ni ka je ka kwanta.
Haba Hajara.
Kai, kai. Dan Allah ka je ka kwanta mana.
Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah. Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah. Haki biyayyar aure, karki buɗe kyaure, duk abin da mijinki ya ce karki masa bore.
Hajara. Na fito zan tafi aiki. Kuma ban ga abin karin kumallo na ba.
Haba dan Allah da Annabi. Na fa gaya maka tun jiya ba na jin daɗi. Amma ka zo duk ka dame ni da noki. Kuma dai breakfast ɗin naka kullum ina yi maka shi. Da rana ɗaya ban yi ba sai ya zama laifi.
Ba haushi na ji ba Hajara. Kawai dai mamakin hakan ne. Amma babu damuwa. In na fita zan siya sai na ci. Ni zan tafi wajen aiki.
Haki biyayyar aure, karki buɗe kyaure, duk abin da mijinki ya ce karki masa bore. Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah.
Gaskiya wannan tsarin ya mun fiye da yadda kake zato ma. Kai.
Ai wato Alhaji, mu nan da kake ganin mu in dai gini ne to ba a bar mu a baya ba.
Ya burge ni, ya man kyau fiye da yadda kake zato.
Alhamdulillah.
Kuma haka nake son aiki ba wa ɓata lokaci kuma a yi shi da kyau.
Gaskiya ne. Ai
Ka ce kuna da quantity surveyor a nan ko?
Yes, muna da shi. Of course. Ai ranka ya daɗe, in dai aiki ne wannan kamfanin namu to an zo, in dai aka zo to an gama magana. Saboda mu duka ma'aikatan wannan kamfanin da kake gani tare muka yi karatu, kuma kowa da ɓangaren da ya karanta. Sai muka ga samun aiki a ƙasar nan yana wahala. Kawai sai muka ce to me zai hana, tunda muna da ideas dukan mu, mu zo mu haɗa kai mu zo na guri ɗaya mu yi ta gudanar da wannan aikin. Da shago muka fara fa, kaga yadda Allah ya da al'amarin yanzu. Mun zama kamfani.
Alhamdulillah. Ai kun yi ƙoƙari ba kaɗan ba.
Gaskiya ne.
Haka nake so na ga matasa suna yi.
Alhamdulillah.
Kun burge ni matuƙa.
Gaskiya ne.
Yanzu nawa ne balance ɗinku a wajena?
Eh, balance ma a wajen ka 5 million naira ne.
To babu damuwa.
Idan Allah ya sa na koma office, accountant zai kira ka. Sai ya sa ko ka tura a karɓo muku check ko kuma ka tura mai da account ɗinka na kamfanin. Sai ya muku transfer ɗin balance ɗin 5 million ɗin ka ce ko?
To ba damuwa insha Allah.
Sai kuma maganar ƙididdiga da muka buƙata.
Yes.
Sai ka haɗu da kai da abokan naka ku ba mu ƙididdiga.
Ba damuwa insha Allah. We do it as well.
To babu damuwa. Masha Allah. Kai.
Za ka wuce?
Zan wuce.
To bari in taka ma. Ai Alhaji in dai gini ne. Alhamdulillah. Wallahi.
Ai na ga alama.
Wallahi. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanin ka dawo.
Yawa. Hajara.
Na.
Shin na dawo gidan nan daga aiki kuma na gaji? Na shiga ɗaki, shikenan ba za ki shigo ki tambaye ni me nake da buƙata ki kawo min ba?
Ka dawo ka yi sallama na amsa. Kuma na maka sani da zuwa. Na ga gidan nan ba baƙonka ba ne. Dole ne sai na zo na tambaye ka me kake buƙata. Ka fa san inda komai yake. Wace irin magana ce wannan da Allah?
Haka ne. Gaskiya ne.
Dama ki tuna ƙaunar da mijinki kin yau sauyi. Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah.
Yawa, honey. Na shirya na fito. Zan tafi sunan Ladidi. Yau ne sunan kasa.
Haba Hajara. Amma yau za ki je suna baki sanar da ni za ki je suna ba sai yanzu sai da kika gama shiryawa ma?
Honey, na ga dai na riga da na faɗa maka Ladidi ta haihu. Kuma daga ranar da na faɗa maka zuwa yau in ka ƙirga kwana 7 kenan. Ko ka fi so ne kullum na zauna ina tunana ta maka?
Haka ne. Shikenan. Allah ya kiyaye hanya. Amma dai ki tabbatar kin dawo da wuri saboda kin ga yau Lahadi ba ranar aiki ba ce. Kar ki bar ni a gida ni ɗaya da Allah.
To, dama ina so ka tura min kuɗi. Ba kuɗi a hannuna.
Kamar nawa kike buƙata?
50K.
50,000. To babu damuwa. Ki je zan tura miki.
Aka tura min yanzu kawai.
Haya mai so don Allah shi ke jin daɗi. Wanda baya so don Allah shi ke yin kauɗi.
Assalamu alaikum.
Hajara.
Gani.
Zauna. Ki zauna na ce.
Ka bari duk maganar da za mu yi gobe sai mu yi shi, na ga a gajiye nake ne.
Na sani amma ki zauna mu magana da ke. Ya muka yi da ke da safe kafin ki tafi gidan sunan Anti Ladidi?
A'a. Wannan wace irin magana ce? Babu yanda za a yi ba a tashi a wajen taron nan ba na baro sunan nan dawo gida.
Hajara, kina so ki ce min taron suna ya fi ni muhimmanci kenan? Kika bar ni a cikin gidan nan tun da safe ban ci komai ba, kuma baki dawo gidan nan ba sai ƙarfe 10 dare. Kin kyauta kenan?
Ba wani. Ya ta ce fa ciki ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya. Kawai sai in baro wajen suna saboda in dawo gida a maka girki? Na ga dai abincin nan zaka iya fita waje ka siya. Dole ne sai na dawo gida na maka girki? Wannan dai neman magana ne wallahi, ba wani abu ba. Haba da Allah. Ne yau kawai?
Ya mai so don Allah shi ke jin daɗi. Wanda baya so don Allah shi ke yin kaudi. Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah.
Wato Mahmud, ina so ka gane fa da mu da mata duk haƙuri muke da suna a matsayin zaman aure. Ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri, za ta daina, lokaci ne.
Ahmad kenan. Wallahi baka san matsalar da nake ciki ba ne. Da ka san matsalar da nake ciki a cikin gidana ba ka taɓa gaya min wannan maganar ba.
Ko kusa ba haka ba ne. Na san kana cikin damuwa. Amma dai shawara shine ka samu Hajara ku yi magana da ita. Ka san da yawa wani lokacin akan baro matsala a cikin gida kuma a taho waje ana neman gyaranta.
Haka ne Ahmad, zan yi kamar yadda ka ce. Amma abubuwan da yarinyar take min, haƙiƙa abin yana ɗaure min kai matuƙa.
Babu komai, ƙuruciya ce, za ta daina. Wata ran su ne za su yi wa wasu faɗa.
Allah ya sa.
Amin. Amin. Ka daure, ka ƙara haƙuri, ka gyagije, ka zama namiji.
Baby, ya kamata ki san cewar ni da ke mun yi aure ne domin muna son junanmu. Saboda da ni da ke babu wanda aka tilasta wa auren wani. Ni da kaina na gabatar da ke a gurin magabatana. Haka zalika ke ma da kanki ki gabatar da ni a gurin magabatanki. Idan akwai wani abu da yake faruwa a tsakaninmu ko wata matsala da kike gani, yana da kyau ni da ke mu zauna mu warware ta ba tare da kowa ya sani ba. Idan a cikin zamanmu da ke akwai abin da na miki wanda baki ji daɗi ba, ko kuma wanda nake miki ba kya so, kin bayani sai na gyara. Idan kuma na ba da haƙuri ne sai na baki haƙuri. Hajara, baby, ina miki magana bacci ma kike, baki san me nake faɗa ba?
A'a, ina jin ka. To, ka san menene? Ni dai a iya zamana da kai ni ban san wani abu da kai min wanda ba daidai ba. Kuma ni ma a nawa ɓangaren na ga ina iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na kyautata maka, na faranta maka. Amma idan akwai wani abin da nake maka ba daidai ba, ni ma dan Allah ka yi haƙuri, zan gyara. Sai da safe zan kwanta.
Haki biyayyar aure, karki buɗe kyaure, duk abin da mijinki ya ce karki masa bore.
Sorry ƙawata. Take ce na zaunar da ke.
A'a, da fatan dai mai sanyi kika kawo.
Na isan kawo miki mara sanyi bayan na san halinki? Yanzu dai ruwa ki sha ko lemu?
Lemu dai zan sha.
To. Ƙawata ki ni na ga wani fresh kike yi kwana biyun nan.
Ke dai a bar dai sirrin, ai fresh sai ke.
Ah, ni asuwa. Ah, sorry. Garin sauri in faranta miki rai.
Kai ki damu.
To kwana biyu.
Sai alkhairi wallahi. Ƙawata, kina bani mamaki. Wai yanda kuke soyayya da Mahmud, wai a ce yanzu kina gasa masa aya a hannu?
Haba ƙawata. Ke ma kin san ina son mijina ko? Ba wai bana son sa ba ne. Saboda yau idan wani abu ya samu mijina, babu wanda zai kai ni shiga tashin hankali. Kawai dai ki bar ni da nawa tsarin.
Ni da kawai ina jiye miki tsoro. Kar fa ya zo ya haƙa miki ramin da ba za ki iya fita ba.
Haba ƙawata. Wane shi? Ki bar ni kawai, ni na san yadda nake tafiyar da kayana. Ki san wani abu? Ba ki ga yadda yake bala'in tsoro na ba yanzu.
Tsoro kuma?
Eh mana.
Ni dai ina ganin kamar ba dabara ba ce. Wai a ce ke da mijinki wai ku raba wurin kwana.
Ƙawata, shi fa namiji zuma ne. Dole sai da wuta.
Maza ba su da tabbas.
Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah.
Assalamu alaikum. Na kwana? Lafiya lau, lafiya kalau, lafiya lau.
Sannu ce ba?
Mhm.
Wannan files ɗin akwai ɗan matsala a ciki. Kuma ka san clients ɗin nan za su zo su karɓa. So,
Ina zuwa, bari in je in same shi.
Okay, sir. To shi kenan. Aha, thank you.
Assalamu alaikum. Malam, ka san me kake zanawa kuwa?
Subhanallah. Ahmad, wallahi kwana biyu ne ji nake tamkar bani ba. Na rasa me yake min daɗi, na rasa me yake damuna wallahi.
Amma ya kamata ka san wannan aikin shine rayuwarka ta dogara ta cokan a kai. Saukin abin ma client ɗinmu ba su gani ba. Ni ne kawai na gani, kuma zan ci gaba da bibiya abin don tabbatar da kwalitin abin da suke da buƙata.
Insha Allah. Zan gyara insha Allah.
Ya kamata a kiyaye. Yanzu ban ma wannan ko in tafi da
Zan gyara insha Allah.
Shi kenan.
Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah.
Wato Mahmud.
Na'am, Abba.
Abin da ya sa kaga nake so in jawo hankalinka akan wannan auren da zaka yi. Kaga yarinyar nan Hajara?
Eh.
Kaga yarinyar nan Hajara?
Na'am.
To ina so ka riƙe ta da amana.
Insha Allah.
Mahaifinta Allah ya ji kansa.
Amin ya rabbi.
Kar ka manta ba ƙaramin taimako mahaifinta ya mun ba kafin ya rasu.
Haka ne.
A cikin irin taimakon da ya mun kai ma ka san wani abu.
Haka ne, Abba.
To Allah ya ɗauki ransa.
Haka ne.
Yanzu babu ran shi. Babu abin da zan iya yi masa in faranta masa ko da yana ƙasa irin in riƙe masa amanar ƴarsa.
Haka ne.
Ko ba kai za ka aure ta ba, wanne zai aure ta, to ni ne ubanta.
Haka ne wannan.
A matsayina na mahaifinka, to har ila yau kuma ita ma ni mahaifi ne a gurinta.
Haka ne wannan.
To ka riƙe amana.
Insha Allah.
Mahmud, don Allah ni za ka yi wa wannan aikin.
Insha Allah.
Kar ka yadda ko da wasa ka ɗaga yatsa ka nuna mata da nufin cin mutunci.
Insha Allah, Abba.
Ka riƙe amana.
Insha Allah, Abba.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Allah ya ma albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya ma albarka.
Amin ya rabbi.
Da kiyaye.
Amin.
Ngo Ja mota mutum.
Insha Allah. Okay to. Mu ji ciki ko?
Menene, ina za a je? Don Allah in ma wani magana kake so mi ka bari sai gobe da safe, ni yanzu bacci nake.
Haba Hajara, kar ki manta fa ni mijinki ne, kuma auren sunna muka yi ni da ke. Shikenan duk lokacin da nake buƙatar wata mu'amala da ke ta auratayya, sai lokacin da ke ga dama, sai lokacin da kike so za a yi.
Kai.
Hakan adalci ne? Kina ganin hakan ya dace?
Wallahi zan iya cewa wannan abin da kake rashin imani ne. In ba rashin imani ba, ya za ina wuni a gida ina aiki ina bauta? Dan Allah dan Annabi dare ina so in kwanta in huta. Ka san inda nake, ban son a tashe ni in na kwanta. Amma dan Allah ka da ka zo kake nokin ka tashi mata.
Amma ni kuma haƙƙina fa a matsayina na mijinki.
Kaga, dan Allah dan Annabi, ko ma me kake so mu tattauna ka bari sai gobe, ni bacci nake ji sosai.
Hajara, kinga. Hajara.
Ki biyayyar aure, karki buɗe kyaure, duk abin da mijinki ya ce karki masa bore. Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah.
Alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Rahama, ke ce?
Eh, wallahi ni ce sa.
Ya aka yi?
Dama sana zo in ji in kana son kofi ne.
No, ba na buƙatar kofi ko wani abu yanzu.
Are you sure?
Yes, of course.
In kana buƙatar wani abu ne ka faɗa min.
Yes, ki koma gurin aikin ki, idan ina buƙatar wani abu, I will call you insha Allah.
Malam, abin fa da na gaya ma, magana da na gaya ma ita ce mafita fa gare ka.
Kai Ahmad, gaskiya ina ja. Ya za a yi yaro da ni mai ƙarancin shekaru a ce na yi mata biyu a wannan rayuwar da ake ciki?
To ai ya fi komai sauƙi. Kuskure ne yanzu fa ka saki Hajara, amma ba laifi ba ne idan kai mata kishiya.
To kada kake wannan maganar Ahmad, matan nan fa da kake gani ba fa ƙwarya bace bare ka kwankwasa ka gane wacce ce mai ƙwari kuma wacce ce mara ƙwari.
Kar ka damu, addu'a kawai za ka yi, Allah zai haɗa ka da daidai kai.
Shikenan. Zan ɗan yi tunani na duba na gani. Kaga dan Allah mai sauri mu je gidan dubin nan kan lokaci ya ƙure.
Ni za ka kawo maganar kishiya ka ɗauko wasu tsummokaran kayan ka kawo min? Ka kwashi kayanka ka je da su. Ba abin da zan yi da wannan kayan.
Kinga, baby. Kinga baby. Ki zauna mu yi magana.
Da ni za ka yi magana? To ba ni da wannan lokacin.
Baby. Kinga. Kinga.
Ki biyayyar aure, kar ki buɗe kyaure, duk abin da mijinki
Kaya kuma dole za ki zo ki ɗauka ki kai a ɗinka miki ki sa.
Me? Aure? To bari in gaya miki. Kar ki soma bari ya miki wannan gangancin. Kar ki soma bari ma ya miki wani zancen zai wani aure. Idan ya miki aure ai ke kashinki ya bushe wallahi. Me ma na hujja cewa zai ƙara auren? Me kika rage shi da shi? Kin ga abin da nake gaya miki kenan. Cewa na gaya miki karki mai laku-laku. Idan kika mai laku-laku ko wallahi zai mai da ke kashin gindinsa. Amma idan kika tsaya a turbar da na saka ki, wallahi aka ce ga aure ma ba zai yi ba.
To, ni yanzu mama dan Allah dan Annabi ya zan yi? Duk abin da kika san ya kamata na mishi babu abin da ban mishi ba. Ni gani nake yi ma duk abubuwan da nake ni ƙara tunzura shi suke yi, kamar ƙara hatsala yake yi, ƙara tunzura yake yi. Ni na rasa yanzu me zan yi ne.
Wani irin ziga shi kike? Ki ƙara yin ƙoƙari kuma ki zauna akan turban nan da na ɗora ki akai. Kar ki yadda. Namiji ba ɗan goyo ba ne ba, kowace mace ta ce namiji uba ne to sai ta mata mareniya wallahi. Kar ki soma. Kin ji na gaya miki, kuma ni ma daga nan ba zama zan ba. Ɗora zan yi akan abin da nake.
Rahama, a duk take-takenki ina kallon ki. Kin san dai na ɗara ki shekaru. Ina baki shawara ki ajiye komai mu tafi akan aikinmu. Ki rabu da duk wata soyayya da take-taken da kike yi. Ki kalli aiki kawai.
Amma dai sa.
Mm-mm. Ki ajiye zancen soyayya. Aiki, aiki.
Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah.
A haba dai mutumina, kar ka ce haka mana. Yanzun nan ma ka gani akan aikin ka nake. Kuma ina gama zan turo maka su. Yauwa ko kai fa?
Sauran ma da Allah sai kai ƙoƙari ka turo mu, sai na haɗa maka duka yafi.
Gani ga wani ya yi shi da tsoron Allah. Gani ga wani ya yi shi da tsoron
Malam, har yanzu baka bani amsar tambayata ba.
To zauna mu yi magana.
Ba buƙatar sai na zauna.
To ke wai mece ce matsalarki?
Na riga da na gaya maka, idan har za ka kawo matarka ba dai a cikin wannan gidan ba, ka nemi wani waje ka ajiye ta. Ya za a yi ma wai ka ce za ka kawo min kishi a cikin gida? Ai kai ma ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ko?
Hajara kenan. Ni kuma gaskiyar magana ba zan ɗora kaina abin da ba zan iya ba. Ban da ƙarfin abinci, dole sai na yi haka. Amma da jin kika kawo wannan maganar, zan duba na ga yiwuwar abin. In na ga da hali sai a yadda kika ce. In kuma babu hali, gaskiya sai da ya haƙuri, dole a gidana zan yi wannan abu.
Ai babu wani maganan ma za ka duba. Ya zama dole. Ya zama dole ka san na yi. Ba zai yiwu ba ne fa. Ya zama dole ka san me solution.
Haya mai so don Allah shi ke jin daɗi. Wanda baya so don Allah shi ke yin kauɗi.
Ni ba ƙara auren ne matsalata ba. Mahmud, shekara 2 da yin aure kuma sai wani al'amari ta so yanzu ka zo ka ce kai za ka yi aure, za ka yi me, za ka tara mata.
Wallahi Abba, ni kaɗai na san matsalar da nake ciki. Halin da nake ciki a cikin gidana, ƙara auren shine kawai maslahata kuma shine zaman lafiya na.
Na ji abin da ka ce, amma ina so ka sani matsala ko wani al'amari na tashin hankali ba a yin amfani da shi a je a ƙaro aure wajen a yi maganin wannan matsalar. Ba lalle ba ne ka yi auren kuma ka zo ka yi maganin matsalar ta sa ka yi auren. Ba lalle ba ne.
Alhaji, tun da har ya riga ya faɗa mana cewa akwai matsala, gani nake gwara mu taya shi da addu'a tun da yana da halin yi.
To ni ba wai na hana a yi auren nan ba ne, ba kuma ba na so a yi auren nan ba domin me? Domin saboda shari'a da addini. Idan mata huɗu za ka yi, matsayinka ne, damar ka ce, kuma kana da matsayin da za ka iya yi ɗin. Amma Mahmud, abin da nake gaya maka, har yanzu a raina ina tunanin maraici irin na Hajara. Kuma ina ƙara gaya maka har a kwanan kowane lokaci Hajara ina jin ta a raina, ina kallon maraicinta. Kuma na yi maka zancen nan. Amma ban hana ka yi aurenka ba, ban hana ka ba.
Mu taya shi da addu'a da kuma fatan alkhairi.
Insha Allah ma Abba, abin da kake tunanin ba zai taɓa faruwa ba. Ina da yaƙinin zan yi adalci a tsakanina da su dukansu. Dai ko addu'a da nake nema kenan, kamar yadda Umma ta ce, ta yani da addu'a.
Gani ga wanda ya ishi wa da shi ne zance na.
Alhamdulillah. Abin da yasa na ce ku zauna ina so mu yi magana da ku shine, ke Zubaida ke ce karama a cikin gidan nan yanzu. Hajara ita ce babba. Saboda haka duk abin da ya zama abin da zai ɗaga mata hankali ko ya bata mata rai, ba zan yarda da shi ba. Ba zan yarda ki raina ta ba. Ke kuma Hajara ke ce babba a cikin gidan nan. Yarinyar nan kamar kanwa take a gare ki. Da Allah ina so ku zauna lafiya kuma ki riƙe ta amana. Ina mana fatan zaman lafiya a cikin gidan nan, kuma ina fatan mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ku, insha Allah.
Wani abin da ke bani mamaki da kai shine, sai wani maganar zaman lafiya zaman lafiya kake yi. Waye ya ajiye wani a cikin gidan da za a yi zaman lafiya? Ko ni na ajiye ta? Ita ta ajiye kanta, ni ma ga nan. Kowa yi zaman shi mana, me sai ka ta wani maganar zaman lafiya zaman lafiya? Da wa zan yi zaman lafiya? Da Allah ka riƙe kanka.
Hajara. Hajara.
Gani ga wani ya yi shiwa da tsoron Allah.
Kin ga Zubaida, da Allah ki kwantar da hankalin kin ji ko? Kuma ina mai horon ki da Allah kar ki yadda ki bijirewa gargaɗin da na miki akan zaman lafiyar da za ku yi a cikin gidan nan.
Ni ko me zai sa in yi faɗa da ita? Ai a gidan da na tashi mata uku na samu a gidan, kuma gaba ɗayansu ba waɗanda ke faɗa da juna.
Insha Allah ba zan yi faɗa da ita ba.
Na gode sosai. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Mu je ciki ko?
Ka kawo kula ne.
A'a, haba dai. To. Na gode.
Karki buɗe kyaure.
Amarya, amarya.
Duk abin da mijinki ya ce karki masa aure.
Amarya ba kya laifi. Baccin ma in za a kwanta sai an fesa turare?
Ai ka san amarya dama da kamshi aka santa. Shi yasa nake fesa turare.
Wannan gaskiya ne. Allah ya miki albarka.
Amin.
Kuma dai?
To bari in bar shi kawai. Kar yayi yawa ko?
Ya mai so don Allah shi ke jin daɗi. Wanda baya so don Allah shi ke yin kauɗi.
Alhamdulillah. Hajar, ina shirya zan tafi wajen aiki. Ba wani abu ko? Ina magana kin shiru.
Allah ya tsare.
Na?
Na ce Allah ya tsare ko? A'a.
Amin.
Honey, ka shirya kenan?
Wallahi na shirya, Zubaida.
Amma a haka zaka tafi?
Eh.
Gaskiya ni kayan nan naka ba su yi mun ba. Bari in kawo maka waɗanda zaka canja.
To.
Ya mai so don Allah shi ke jin daɗi.
Waɗannan nake so ka sa, za su fi maka kyau.
Serious?
Wani ka shigo ɗaki na mana.
Allah ko? To mu je.
Biyayyar mijinki kin riƙe a yau kin hausaiti. Gani gawa da ya ishi wa da shi zance na.
To, kuma kin ga fa kamar sun mun daidai wallahi.
Wallahi ka ga inda kayan nan suka yi maka kyau kuwa?
Allah ko?
Ai wallahi ji nake kamar ma ofis ɗin nan ne in bi ka. In je kana aiki ni kuma muna firan soyayya.
Ba ki da damuwa, Zubaida. Insha Allah wata ran ma za a yi haka. Ni zan wuce.
To shikenan, ba matsala. Amma ka san dole sai na raka ka ko?
Yar albarka. Mu je to. Allah ya miki albarka, duk abin da kike so Allah ya baki a duniya.
Kana nufin ka ce yanzu ba za ka iya tuna shi ba kenan?
Gaskiyar magana Zubaida, ba zan iya tuna shi ba. Ai na daɗe ban gan shi ba.
Ah, lalle. Gaskiya to na yi mamaki.
Ai ba abin mamaki ba ne, kin manta abubuwa sun yawa.
Haka ne kuma dai gaskiya.
Ai yana iya faruwa a rayuwa.
Mahmud.
Na.
Ya kamata a faɗa min matsayina a cikin gidan nan domin abin da ake min yayi yawa.
Me aka yi miki da ke wannan magana?
Wariyar da kake nuna min a cikin gidan nan yayi yawa. Kana nuna min kamar wani ba matar gidan nan bace ne. Duk take-taken ka fa ina gani, ina yin shiru ne kawai. Ke kuma ƙaramin mara kunya. Wani fi'ilin da ke da wani gigin rashin kunya da ke ki kiyaye ni, kafa ki manta nan gidana ne. Kuma wannan mijin mijina ne.
Ke da Allah Hajiya dakata. Ina ruwana da ke? Tunda na shigo gidan nan na shiga sabganki, ina yi miki magana? Mijin nan nima mijina ne fa. Gida kuma nima gidana ne. Da haka idan kina shirmen ki dan Allah ki daina saka ni a ciki.
Shirme ma nake yi?
Kwarai kuwa shirme kike yi mana.
Kana jin abin
Ya isa, ya isa da Allah. Tsaya, kar ki sake ki taɓa yarinyar mutane. Kar ki fara. Ranki zai ɓaci wallahi. Zubaida, ya haƙuri je ki ɗaki. Allah ya miki albarka.
Ni kuma sai ka tsine min. Tunda ita ka sa mata albarka, na ce ni kuma sai ka tsine min.
Idan Allah bana son wani haliyan banza. Ki zauna za mu yi magana.
Da za ka zauna? Allah ya kiyaye wallahi na zauna a nan gurin dai.
Ki zauna Hajara mu yi magana.
Na ce ba zan zauna ba. Waye ummul aba'isin kowane fitina da raini da ake jawo min a cikin gidan nan? Kai ne?
Hajara. Hajara. Allah ya ganar da ki. Kai. Zubaida. Zubaida.
Balaraba, wai a ce ni yau Honi zai mai da aljihun baya a cikin gidan nan.
Tun farko abin da nake gaya miki kenan, kar ya zo ya juya miki baya da abin da kike masa, baki ci tawa ba. Ai yanzu sai mu ga ta faɗi, an danna kuɗin cizo.
Ni yanzu ba wannan nake buƙata ki bani ba. Shawara nake so ki bani yanzu, me mafita? Me abin yi?
Ni da abin da zan gaya miki yanzu shine shawara, ki dinga masa ladabi da biyayya, ki je ki bashi haƙuri. Duk abin da Zubaida take masa, ki ma ki koma kina masa.
Gaskiya ba zan iya ba. Ke kin ga abin da wannan yarinyar take masa kuwa? Abinci ma fa a baki take bashi. Ba ta jin kunya ta sa masa riga ko a gaban waye ta fesa masa turare. Ni ina zan iya wannan rashin kunya?
To ai abin kunya guda ɗaya shine mace a gidanta tana zaune har wata ta zo ta anshe mata miji. Tana ji tana kallo ba abin da ta iya a kai.
Kai, gaskiya ba zan iya ɗaukan wannan shawarar taki ba. Kawai dai ki dubi wata shawara ki bani.
Ki ta zama a tasha har jirgi ya tafi ya baki. Yanzu dai ga shawara nan guda ɗaya. Bari in fito miki da shi ki gani. Magani ne dai na gyaran gida. Ba sai na tsaya na miki bayani ba, komai a rubuce akwai a jikin. Sai ki karanta ki ga yadda za ki amfani da shi. Ga ɗayan ma nan. Sai kuma wannan shine ƙaramin su.
Wannan ai Anwar Islamic Herbal Medicine ne.
Ƙwarai ma kuwa. Ina ga zai iya taimaka miki a halin da kike ciki.
Wallahi ke dai baki da dama. Kullum wani zaki take an tsaya ana ta magana. Yauwa, ina ga yana da kyau gobe da safe sai mu je ko?
Ai da mun bari sai gobe da yamma mu tafi. Ina ganin zai.
Kin ga kina da gaskiya. Saboda na ma manta gobe ina da ɗaurin aure.
Mahmud.
Na'am.
Ina gaya maka abin da kake yi a cikin gidan nan yana yaba. Kana wulaƙanta ni a cikin gidan nan da gangan.
Kai, Hajara rigima. Wallahi ƙorafin ki yayi yawa. To me aka miki yanzu kuma?
Kai ma ka sani, zalunta ta kawai kake yi a cikin gidan nan.
To ai yana da kyau ki faɗi abin da na miki sai na sani ko?
So nake yi ka zaɓa. Yau dai a yi ta ta ƙare. Dole ne ka zaɓi ko ni ko Zubaida.
A'a, ni fa na gaya miki idan kina shirmen ki dan Allah ki daina saka ni a ciki.
Abu ni ce nake shirman? Kana jin abin da yarinyar take faɗa ko?
Ke Zubaida, da Allah ya isa ka. Ba da ke take ba, da ni take. Ina jinki.
Ka zaɓi ko ni ko ita. Ai ka ji me na faɗa ko?
Kai. To shikenan, na zaɓe ku ku dukanku saboda kowace ina son ta na aure ta. Babu wacce aka cusa min ita na aure ta a bana su ko? Na zaɓe ku ku duka.
Idan kana son zaman lafiya a cikin gidan nan ya zama dole ka zaɓa ɗaya daga cikinmu.
Kai, ya rabbi. Shikenan, na zaɓe ki.
To sake ta.
Kin ce na zaɓe ki, na zaɓe ki. Ina ruwanki da kuma a saki wata? Me ya faru?
To me amfaninta a cikin gidan? Ai ya zama dole ka sake ta saboda ni ba na son ganin ta a cikin gidan nan.
Okay. To in dai haka zaɓen na yake ki, babu komai, na zaɓi Zubaida.
Gani ga wani ya yi shi da tsoron Allah. Gani ga wani ya yi shi da tsoron Allah.
Lallai Hajara ke ɗanya ce. Ai wannan ɗanyanta ce, ki kalli mijinki ki ce wai ya zaɓa tsakaninki da wata kuma ya zaɓe ta ita wajen ya sake ki kuma shine kika tona. To yanzu kuma duk abin da kike takama da shi fa ya ƙare. Kin faɗi babu nauyi saboda ki ya sake ki a gaban kishiya kuma ta san dan ita aka sake ki.
To ni fa ce mishi ne fa ya zaɓa ko ni ko ita.
Ha. To yanzu me ya gadara ki?
Yanzu da kin faɗi babu nauyin tashi huhuma a huhuma. Duk kisisin da na nuna miki, duk zamantakewar da kika yi da ni a cikin gidan nan, kin taɓa gani? Duk wannan kisisina da na koya miki da hayan da na zauna da mahaifinki. Haba, har na samu mallakarsa har wasu suke kwatance da ni. Shine zaki je ki yi shirme ki zo kuma ki dawo min nan gida an sake ki, an sake ki. To amma fa daga mijin naki har wannan kishiyar taki, wallahi kowa sai ya ji a jikinsa, dan ba zan bar wannan abin ya tafi a haka ba.
Yanzu ya kuke so a yi?
Abin da nake so ai ni bai wuce ‘yata ta koma ɗakinta ba, kuma a gigita min hankalin mijinta in bai ganta ba ko bai ji ta ba, bai da kwanciyar hankali, a ɗaga mai hankali.
To amma ita kishiyar ya za a yi da ita?
Ah, kishiyarta? Ai ta dangwabara kenan, ai a kaɗa ta dawa, a haukata ta, a kaɗa ta can ta ƙarata.
A'a, a'a mama. A hauka kuma? Ni kawai dai abin da za a yi ta fita daga gidan mijina, su rabu da mijina shine abin da nake so a mata, amma ni bana son a mata wani abu bayan nan.
Malam, ci gaba da aikinka.
Kar ki ci komai. Ita yarinya ce a halin da ake ciki a yanzu. Kuma ke kin san aiki na kamar yankan wuƙa haka yake.
Haka ne.
Amma na san matakin da za mu ɗauka. In ga wannan, riƙe shi.
To shikenan.
Za ki binne shi akan juji
Alhamdulillah.
bayan gabanin sallar isha. Sannan sau ya ɗauke ba kowa a ji a binne shi.
An gama malam. To malam ga wannan.
Kin ga wannan? Riƙe shi. Wannan wanka za ta yi da shi.
To madalla.
A tsakiyar dare. Sannan kuma idan za ta yi wankan sai ta zauna akan murhu sannan ta kalli yamma sannan ta yi wanka da shi.
An gama malam.
Ba sai kun ce komai ba. Za ku dawo da kanku za ki ga abin da zai faru. Ita ai yarinya ce ai.
Dama ina za ka biye ta? Ai dai ka san komai ma.
To to haka akai to aje masa a nan, aje a nan, aje a nan, ba komai, ba komai, ba komai.
To gashi ba yawa ne. To malam sai ka ji ni.
To ba matsala, an gama.
Insha Allah.
Ai ku je kawai. Aikin gama ya gama.
Baka ce mun komai ba kuma za ka fita.
Zubaida, kin bani shawara kuma na ce miki na ji. Ba sai ki tsaya ki samu ido ba?
To ai da na baka shawarar baka ce mun za ka je ko ba za ka je ba.
Shikenan, zan duba na gani.
Gaskiya idan kai haka baka yi wa Hajara adalci ba. Saboda na san a duk inda take tana cikin damuwa da tashin hankali. Kana zuwa na san kai tsaye za ta biyo ka.
A'a, Zubaida, ni ba ni na kore ta ba, ita tafi da kanta. Saboda haka ni ba zan je na yi bikonta ba. Idan ta gaji da kanta za ta dawo.
Amma kuma ai kai namiji ne, tunaninka ba zai zo ɗaya da ita ba.
A'a, Zubaida.
Kaka? Don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka je ka dawo da ita. Don Allah.
Hajara kike roƙo a dawo da ita? Kinga, tashi.
A'a, na rantse da Allah ba zan tashi ba sai idan har ka yi min alƙawarin za ka je ka dawo da ita. Ka yi haƙuri mana, duk abin da ya faru ya wuce mana, ya zama baya.
Shikenan, na ji, zan je. Tashi.
To mu je in raka ka ko?
Ha Abinda mijinki ya ce karki masa bore. Mahaifiya ce ta ziga ki a yanzu ga ki a cikin yanayi. Da ma ki tuna ƙaunar da mijinki kin yau sauyi. Haya mai so don Allah shi ke jin daɗi. Wanda baya so don Allah shi ke yin kauɗi.
Kin ga namiji idan ina neman aurenki? Kafar ƙarya da yaudara. Kin san su maza, they believe in fake life. Su ƙarya kawai. Kin gane? Duk abin da zai nuna miki yanzu da kin je gidansa. Kin ga da duma da yake taka tsakar kafet yanda muke tsaye ɗin nan? To haka zai mai da ke. Yanda ba zai ji shayin taka da duma nan ba, haka ba zai ji shayin taka ki ba. Komai nasu is fake. Har sai an je gidan miji.
Amma mama, sai nake ganin kamar Mahmud ba zai taɓa juya min baya ba. Saboda Mahmud yana sona.
Ake yarinya ce. Ai shi na gaya miki cewa namiji mayaudari ne. Duk sanda yake neman wani abu ba zai nuna halinsa ba, saboda in ya nuna halinsa to kuma waye zai aure shi? Kin gane? Shi ma ɗin ai tausaya masa ne saboda yanda kike Allah ya miki diri, ya miki kyau, ya miki kyan hali, ya miki zazzaƙan murya, so ne in samu kuɗi da ke in ba wa hanshaƙin basarake ko in ba hanshaƙin ɗan kasuwa ko ɗan siyasa mai kuɗi wanda za a dinga hajiya me za a ci. Ni ma kaina dinda za na dinga kai ni. Wallahi abin da na so kenan. To Allah ya riga ya rubuta, ya nace ya kafe. To amma wannan fa shawara ce. Kar ki yadda ki zame masa wata mai sanyi wai kenan a ce miki mata a'a, kawai wani lokacin ki kulle masa ya rasa kanki ya rasa gindi. Ya rasa yadda zai yi da ke. Wani lokacin ki faranta mai, wani lokacin kuma ba abin da aka miki ki ɓata rai. Ki ma an miki wani abu sai ta lallashin ki, shine za ku zauna lafiya. Ki samu ki abin da kike so a gidanki. Kin ji ko?
Allah ko mama?
A'a. Ai kun kika bi wannan magana kaman ruwan sanyi haka zai zama miki a hannu kina juya shi.
Gaskiya zan bi wannan magana ne domin ko bana so na rasa Mahmud. Bana so na rasa soyayyar shi. Idan har wannan magana idan na bi ta, Mahmud soyayyar shi ba zai ragu ba. Saboda ni duk abin da zai rage soyayya ta a zuciyar Mahmud bana son shi mama.
Ai in gaya miki ba mijinta ce zai zama ba. Idan kika ɗau wannan shawarar kan ta ce zai zama. Sai yanda kika yi da shi.
Allah! Shi yasa nake son ki mama na.
Wallahi yata.
Wato Mahmud, tsarin da kai a gidan nan ya burge ni ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Kuma ban taɓa tsammanin cewa haka za ka tsara gidan ya zama ba. Sai dai wannan backyard ɗin nan, ciyayin nan da suke gurin ya kamata a nome su, ai sun yawa a wajen haka.
Na'am.
Ka sa a nome su kuma a dinga sa magani a wajen. Ba kwa jin tsoron sauro ne ku?
Insha Allah za a yi haka.
Ai kuwa. Ah, Mahmud.
Na'am.
Da ban yi niyyar zuwa ba, amma mahaifiyarka ta ce ya kamata mu biyo don in ga gurin, sannan kuma mu ɗan zauna da ku. Wato Mahmud, lokaci ya yi da ya kamata ku san cewa kun girma.
Haka ne.
Daga kai har mai ɗakin naka. Haƙurin da za ku yi, ku zauna da juna da lafiya da mutunci da mutuntawa, to shine zai sa har a kai ga samun zuri'a, kuma zuri'a da ita ma za a bar tarbiyya mai kyau. A tasowar da kai baka taɓa jin wani abu ya shiga tsakanin da mahaifiyarka ba. To inda a ce ba mu yi haƙuri da juna ba, to ba za a kai ga samun ka ba, har ita ma mai ɗakin naka a nasu gidan.
Haka.
To sai ku kiyaye.
Insha
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah kuma ya albarkaci wannan zaman naku.
Ni ma kamar yadda Alhaji ya ɗora nasa zan ɗora a kai. Mahmud, aure ana yin shi ne na zama dindindin, ba wai ana aure na lokaci kankani ba ne. Tunda Allah ya haɗa ku kuke zaune, ku zama mutane masu haƙuri, ku zama masu sirrin juna.
Insha Allah.
Don ciki ba don tuwo kaɗai aka yi shi ba.
Duk abin da zai je ya dawo a tsakaninku, idan har kuka iya ɓoye sirrinku, babu wanda ya isa ya zo ya shiga tsakaninku har ya ce zai cimma buƙatarsa.
Gaskiya.
Saboda haka, ke mace ce, ki yi haƙuri kamar yadda iyayenki na san suka faɗa miki, ki ci gaba da biyayya. Kai kuma namiji ne, ka riƙe gidanka, ka zama namiji mai adalci. Ka zama adalin namiji, ka yi koyi da abubuwan da ba sai an faɗa maka ba, ka sani kana gani a gidanku. Kuma insha Allahu in dai kuka haɗa kanku kuka riƙe wannan, to za ku ji daɗin zaman rayuwarku. Allah ya wa aurenku albarka.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya, ya ba ku zuri'a ɗaya ba.
Amin. Duk abin da za ku yi kuma ku kula da sallah.
Insha Allah.
Duk abin da za ku yi a cikin gidan nan ku kula da sallah.
Insha Allah.
Yawwa.
Ki biyayyar aure, kar ki buɗe kyaure, duk abin da mijinki ya ce karki masa bore. Mahaifiya ce ta ziga ki a yanzu ga ki a cikin yanayi, da ma ki tuna ƙaunar da mijinki kin yau soyi. Ya mai so don Allah shi ke jin daɗi, wanda baya so don Allah shi ke yin kauri. Biyayyar mijinki kin riƙe a yau kin hausaiti, gani gawa da ya ishiwa da shi ne zance na. Haya mai so don Allah shi ke jin daɗi, wanda baya so don Allah shi ke yin kauri. Biyayyar mijinki kin riƙe a yau kin hausaiti, gani gawa da ya ishiwa da shi ne zance na.
Gaskiya abokina, auren nan ya karɓe ka. Kaga duk yadda ka canza, ka zama wata kala, Alhaji.
Kai Ahmad, kai ba ka rabo da zolaya fa.
Ina gaya ma, ka tambayi duk wanda za ka tambaya. Ka canza, ba haka kake ba. Dole zan samu lokaci in je in yi wa madan godiya da irin yadda take kula da abokina.
Kai, wala ba ka da dama. Ni dai ake ciki da wayancan mutanen?
Yanda dai aka tsaya ɗin nan, magana da muka yi waya da kai ita ce akai.
Ai sun ce za su sa kuɗi kuma ka ga 2 weeks ba shiru.
A jira su. Za su sa. Ka san irin wannan wani lokacin mutane.
Eh, kar a zo a zafafa kuma a zo a kauce.
Eh.
Allah ya sa mu dace.
Amin da Nabi
Kaga wannan yanda yake shi kuma.
Ai, amma ya kyau. Akwai wani zane da kai a wancan. Zan tura mashi.
An tashi kamar.
Na raba ka.
Ko ana fizge min nama na. Zan yi. Ah! Oyayya! A'a! Sannu ki da zuwa ba zata.
Ƙawata. Kin ga yadda kika yi fresh kuwa?
Ke fa ba da shiga mutum sai kin ce wa mutum fresh wa ai haka kike.
Wallahi ƙawata kin yi fresh.
Dan Allah.
Ai bari in gaya miki, wallahi duk macen da ta auri namijin da take so kuma yana santa, ai ba ƙaramin hutawa za su yi ba.
To ke ba kya hutawa ne?
Ai ni ko nake hutawa. Ai dawowa nake yadda kika san 'yar shekara 6 in shagwaba na yayi nashi.
A'a, shagwaba. Cin gaba in kawo miki ruwa.
To shikenan. Ƙawata kenan. Kai. A gaskiya duniya tana kai miki.
Wallahi fina-finan suna burge ni matuƙa.
Ni ma dai yana burge ni. Ni fa kwana biyu na ga wani ƙara kyau kake yi, wani irin haske kake yi, me sirri ne?
Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amma ni ba aka ce ni ma ina ɗan kula da kai ba yanzu ba.
Ke ma kina. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
San da zuwa.
Yauwa sannu.
San da zuwa mama.
Yauwa sannu.
Ina kwana ko ina wuni za a ce ma?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
To san da hanya.
Yauwa.
Yawa. Bari kuma ku yi.
Mama, bari in kawo miki ruwa.
Ke, zauna. Wani ruwa za ki kawo? Wato ke Hajara ba kya jin magana ko? Ba kya jin magana ko?
Mama, me ne kuma?
Me kika yi in zo in tattake da miji kuna wasa, kin wani sakan mai fuska, kina wani dariya, kina wani shashanci. Da haka zai ga girman ke ga darajar ki. Ke da nace miki in yau kin sakan mai fuska, gobe ki kiciki ciki da ranki. Da haka za ki samu daraja a gurinsa. Kuma duk abin da kina mai irin wannan abin, wallahi duk abin da ya same ki. Ki kuka da kanki, kake kuka da ni. Dan ni na saki akan hanya.
A'a mama. Kawai ni gani nake yi.
Yi min shiru. Me kika gani wanda ni ban gani ba? Ko me rayuwar duniya ta zaman aure? Ai na riga ki. Shine zaki zo nan duk ki zame mai shashasha a gabansa. Ina zaki daraja, zaki kwarjini? Irin abin nan ma na jan aji, mace ta ja aji tana magana tana kasaita baki iya ba. Kin sa kin saka mai baki kina mai wani dariya. Wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Mama, ni fa Mahmud tunda ni na ga bai taɓa canza min ba. Hasali ma kuma kullum ƙara ƙaunata yake yi. Shaƙon mu ƙara nisa yake yi, kulli yaumin san junanmu muke, ƙaunar junanmu muke, babu wani abu na alaman cewa Mahmud zai canza min.
Sannu Juliet and Romeo. Wai ma tukunna. Ba wani ɗan kuɗi ne a hannunki?
Eh, akwai kuɗi a hannuna, amma jiya na fitar na ɗan yi mana siyayya, shi na siya mishi boxer, singlet da turaruka haka da watch. Na ɗan yi mana, na sai mishi abubuwa, to gaskiya babu kuɗi.
Ki ce dai na haifa masa. Kawai na haifa Mahmud ya. Shikenan ya samu. Ya daga sama, tsuntsu daga sama gashashe. Yanzu ke hakke kike ɗaukar kuɗinki da zaki tara ki gina kanki, ki gina ni? Yau na sai da akuya tana goge min zanga. Shi ne kika ɗauki kuɗin da kike tara kika kuma mayan masa. A to shikenan. A Rabi'a. Rabi'a Badawiya. Eh, masu mata masu bin miji, mar'atu saliha. To wallahi idan na ƙara zuwa gidan nan ban zo na tadda wani abu a kwankwason ki. Kin fito min da shi don ki faranta min rai ba. Wallahi ni da ke ne.
Ki biyayyar aure, kar ki buɗe kyaure, duk abin da mijinki ya ce kar ki masa bore. Mahaifiya ce ta ziga ki a yanzu ga ki a cikin yanayi, da ma ki tuna ƙaunar da mijinki kin yau soyi.
Yauwa Hajara, ina jin ki, me kike so da ki gaya min ne?
Ni gaskiya mama na gaji da zaman gidan nan. Ni gaskiya gidan mijina zan koma.
Me? Hajara, kin kusa me kike cewa? Mijin naki ya koro ki bai zo bikon ki ba, ki ce za ki koma da kafa ki? Lallai wallahi Hajara kin rako mata duniya. Irin ma jan ajin nan na mata ke baki iya ba? Sai kawai kuma sai ya ganki kin koma. Ha.
Mama, na zauna na yi tunani, na yi dogon nazari. Bawan Allah nan ni nake cutar da shi, ni nake kuntata mishi, ni nake zaluntar shi.
Kuma wallahi wallahi mama Mahmud yana sona. Da baya sona ba zai ma iya jure duk abubuwan da na mishi na tsawon lokaci ba ma har ya haƙuri da ni. Duk da haka fa bai face fa in tafi gida ko wani abu, sai da fa da kaina fa na kai shi bango fa. Kuma ko ranar ma da na ce ma ya zaɓa ɗin fa ni ya fara zaɓa, amma sai ya dinga fitina na ce ai sai ya.
Kai dan Allah yi min shiru. To ma me kike so ma wai ki gaya min ne? Malam fa ya ce min lalle lalle jibi in koma. Da akwai abin da zai bayar. Kuma tunda nake da bawan ɗanta halikin nan ban taɓa zuwa na kai mai aiki ban ga yayi a lokacin ba. Wannan ne kawai aka samu akasi. Kuma idan kika haƙura ko menene ke fa dan ke nake yi ba dan wani ba. Ya kike nema ki mai da kanki so kuwa baki san ma me kike ba kenan.
Ni fa gaskiya mama na gaji da maganar wannan bokaye bokayen da malaman malaman nan. Kuma hasali ma fa aikin bokaye da malaman nan ya fi ce akan wanda zuciyar shi babu imani a cikin ta. Shi kuma Mahmud zuciyar shi mai kyau ce. Ni gaskiya ba zan ƙara wani komawa wajen wani malami ba.
Wato ni uwarki da na haife ki ni ce hali na bai da kyau. Sai mijinki ne mai hali mai kyau ko? Eh lallai.
Ni ba haka Ni ba haka fa nake nufi ba mama.
Daɗi miji.
Ki fahimci me nake nufi. Ni gaskiya babu wani abun malami ne zan ƙara ma amfani da shi.
To kin ga dakata.
Ni zan je na wa mijina biyayya.
Na ga uban da zai mai da ke a wannan gidan. Ai dai ni zan mai da ke ko iyayenki ne za su mai da ke ko za ki kai mai da kanki ne? Ki mai da kanki kuma ki mai da kanki baya kuma wulakanci sai abin da kika gani. Bari in gaya miki.
Ni wallahi ba wani abun malami da zan ƙara amfani da shi ko in karɓa. Ni kawai zan koma gidan mijina, ki yi haƙuri. Gwamma in koma. Mijina yana so na wallahi.
Salamu alaikum. Yawwa.
Bari in kawo muku ruwa.
A'a, dawo ki zauna, yanzu ba batun ruwa ne ya kawo mu ba. Samu wuri ki zauna. Mahmud, ina yini? Lafiya ƙalau, alhamdulillahi. Mahmud, dukkan wani ɗan adam mai laifi ne, amma kuma mai neman yafiya idan ya gane cewa ya yi laifi. Mahmud, yanzu dai a taƙaice kar in yi dogon bayani. Hajara dai ta gane laifin da ta yi maka, kuma yanzu ta zo ne saboda ta samu yafiya daga gare ka.
Gani ga wani ya yi ciwa da
Shi ne muka zo mu baka haƙuri. Mu tabbatar maka da cewa wani abu mabiyin haka ba zai ƙara faruwa ba.
Balaraba, ba wai na ki ba ne. Kin ga da yanzu a halin da ake ciki, ni hankali na gaskiya a kwance yake tare da iyalina. To gaskiyar magana ina gudun abin da zai zo ya hana ni zaman lafiya a cikin gidana. Duk da na san cewa soyayya ce ta haɗa ni da Hajara, kuma har gobe ina son ta. Amma gaskiyar magana shine ina tsoron abin da zai je ya zo a cikin gidan nan.
Mahmud, kai namiji ne. Bai kamata a ce kana tuna abubuwan baya da ya faru ba. Yanzu Hajara ta riga ta gane kuskurenta. Ba yanda kake tunani na baya ba, yanzu ta riga ta canza. In Allah ya yarda abubuwan da ta yi a baya nan gaba ba zai ƙara faruwa ba.
Gaskiya ni ma ban yi tunanin za ka yi wata magana ba, saboda kai namiji ne kuma kai ne jigonmu a gidan nan, kai ne babba. Ya kamata a ce duk wani abu da ya faru a baya, ka manta da shi kawai mu ci gaba da zaman mu lafiya.
Mahmud, ina so ka sani cewa na yi nadamar da abin da na aikata maka. Kuma insha Allah mu rabu wani abu kwatankwacin haka ba zai sake faruwa a cikin gidan nan ba. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka yafe mu. Zubaida, ki ma ki haƙuri da abubuwan da na miki.
A'a wallahi ni ba komai. Ai ba ma ke kamata ki bani haƙuri ba. Ni ya kamata in baki haƙuri saboda kina zaune lafiya ƙalau da mijinki na zo na yi muku katsalanda. Amma insha Allah ma na san ba abin da zai sake faruwa.
Ba kuma insha Allah kuma ya wuce.
Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗayan mu.
Amin.
Allah ya samu dace.
Ya mai so don Allah shi ke jin daɗi, wanda baya so don Allah shi ke yin kauri. Biyayyar mijinki kin riƙe a yau kin hausaiti, gani gawa da Shiwa da tsoron Allah, gani ga wani ya yi shiwa da